Zan kawo kashi na huɗu. Lokaci muka sani da Salima, inda muka haɗu domin bambance aya da tsakuwa. Fitowar Salima na gani daga cikin napep, inda ta ɗaga waya ta kira ni. Amsawa na yi tare da faɗin, "Na ganki." Ƙarasowa ta yi gabana ta ce, "Kai ne Abba?" "Na'am," na ce mata, "Eh." Ta ce, "Gaskiya ne kam. Irin bayanan kan nan." Ta ce, "Gaskiya ne kam. Ka ninka irin bayanan kan nan." Ni ko tuni na ji zarmanin na wannan ta siya yadda Salima ta siya gabana. 'Yan fulanin ta sai suke ga su farare, domin na kan iya ganin rabin su daga cikin kamfanta. Ga nan ƙugu malam ta mai dan girma da faɗi, ga labban nan ja. Kai da ka ga Salima ka san mace ce mai zafi ko ina yayi back and front. Na ce mata, "To mu ƙarasa daga ciki mana," domin dama na shirya komai tun kafin ta ƙaraso. Muna shiga ɗakin kallo na tai tare da faɗin, "Yau dai zan ji ya girman gogar taka take." Amsa mata na yi da Allah ya sa rijiyar taki tana da zurfi ne. Murmushi ta yi ta ce, "Kai ka sani, kowa ya ga kankana ya san za ta yi ruwa." Bayan muka shiga, tun ana na fara wa Salima wasu zazzafan sumbuka, ina sarrafo kaddun bayan ta zuwa kan tudun ɗayan ƙugunta. Ina ƙara kankamawa hankali. Nan na ringa sarrafa saman 'yan fulaninta. Na kama bakin su na sarrafa su a hankali. Sai na ji ta fara wani irin nishi. A hankali alamar ta fara ɗauke caji. Na ci gaba da yi mata sumbu har muka fito, har muka fito, har muka fito ta cilla ni kan katifa. Hannu cilla ni kan katifa. Nan kuma ɗayan hannayena na sarrafa 'yan fulaninta. Ɗayan kuma kan ɗan belin saman maran nan. Sannan na ci gaba da sarrafawa. Nishi ta fara yi sosai. Ina na ci gaba da sarrafa mata saman maran tata. Ina kuma sarrafa kan ɗan nipple har na kai na fara yi mata kwakule a cikin gusun nan. Ina sarrafa ta tana ɗauke wuta. Na ci gaba da sarrafa yarinyar nan. Nan fa na ji gusun Salima ya ɗau ɗumi. Nishi kawai tana yi tana ƙara turo min gusun nan. Ni kuwa na ci gaba da sarrafa mata gusu tana hash, tana habba habba. Wayyo Allah na, habba hosh. Turo min gusun nan take tana ƙara turo min ta kai. Ji na yi tana wani irin ihu, inda na ga wani ruwa yana bulbulowa daga gusun nan, kai ka ce fitsari ne. Sauri ne na tara da baki ina shanye ruwan nan tas. Sannan na ci gaba da shan ɗan sannan na ci gaba da shan minti. Nan fa Salma ta rikice da ta cewa, "Habba zan mutu, hash, wayyo daɗi. Abba don Allah ka gurza ni." Kaina ta kama ta ci gaba da danna sa a cikin gusun. Kai Salima ta kawo ruwa ta jiƙu sosai. Domin a wannan lokacin ko ina, domin a wannan lokacin gusun nan har uba kawai yake. Ya tashi ta rasa inda kanta yake ta kanta. Na kalli Sadiya idonta ya ja ya kaɗa. Ni ko nan na ta sarrafa na ta mata shan kwakule. Ni ko nan na ta mata shan kwakule. Ina mata shan kwakule. Haba da na gyara na duba yarinyar nan. Na ga gusun Salima ya sha haske. Gashi a kumbure. Inda na hiddo zarmanin nan na sarrafa ta saman gusun nan. Ta ci gaba da nishi. A hankali na soma haikan mata da shi. Domin gusun nan nata a matse yake. Wani irin numfashi ta yi tare da faɗin, "Habba." Ƙara sarrafa min ta yi. Na ƙara nusa mata shi a hankali. Kai daɗi har ƙwaƙwalwa. Kamo ni ta yi ta rungumar na ji na ƙara samun balance da kyau. Sannan na ci gaba da gurza ta tana numfashi. Har ta fara ihu tana, "Habba, habba, ya isa haka." Ni ko ƙara gurza nake na ƙara matsewa ina sai da ƙara matsewa nake da jikina har sai da na ji ta kawo. Nan muka yi warwasin da Salima a kan katifa nishi kawai muke. Kallo na ta yi tare da faɗin, "Haba, zan so ka dinga gurza ni ka ji, domin ban taɓa jin daɗin mu'amala ba sai yau." Nan na ji zarmanuna ta ƙara saiwa. Salima ta yanda ta kama min kan zarmanunan tana sarrafa min su.
Wani irin daɗi na fara ji mara misaltuwa, tamkar ba cikin duniya nake ba. Ta kaina na zabura, haba, nan dai ta saita zarmalon na cikin kogon gosun nan na ina ta yi mata pumping tana amsawa. Na kama 'yan fulanin nan ina sarrafa su, ina mata pumping. Gosun Salima ya cap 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 kawai nake ji domin gurza nake tana ƙara cikowa. Nan na ji ta rungume da ƙarfi, ni ma na kama ta na ƙara haɗewa. Na ƙara haɗewa wuri ɗaya sai da muka kawo. Gaskiya na ji daɗin kogon Salima, sai da na ji tamkar ban taɓa cin kogon nan ba. Ko yanzu Salima ta sake neman ƙari zan ƙara mata. Domin mace ce da ta amsa a kira ta mace ta ko'ina. Mun gama muka wanka, sai da na rako Salima har bakin titi. Ta hau napep ta ce, "Haba, don Allah idan na kira ka, ka ɗaga wayata." Na ce, "Baki da matsala, duk lokacin da kike buƙata ta to a shirye nake." A wannan ranar gaskiya ni Habba ban taɓa samun sarrafaffen yarinya mai tsafta irin wannan ba. Yarinyar nan ta haɗu ta ko'ina. Salima ta inda baka tsammani yarinyar nan tana da maganadisun daɗi. Ga ƙugu ya ƙugu malam, in ana magana 'yan Fulani kuwa yadda ka san an jera kankana. Haka 'yan Fulani yarinyar nan yake mai matuƙar ɗauke hankali. Ni kamar ranar na yi sa'a saboda sai da na kawo ruwa ya kai sau huɗu a kai. Kannan na muka kawo ruwa tare. Yanzu haka soyayya ne mai ƙarfi tsakanina da Salima. Ta dawo tamkar matata. A duk lokacin da kuɗi ya taso min, kiranta kawai na kan yi wato ta same ni a wuri kaza. Ita ma daga nan ta jarabtu da zarmalota saboda ta ji daɗin yadda na gurza ta. Ta ji daɗin yadda na sarrafa mata cikin yauƙin gosunta. Daga nan ta ɗauke ni babbar masoyinta. Mijinta ma take kira na saboda yadda nake iya sarrafa yarinyar nan. Daga nan haka soyayyar mu ta yi ƙarfi. Har aka ce na ɗebo abokanta. Salima gaskiya yarinya ce mai maganadisun daɗi. Daga nan yarinyar nan na aure ta, na ce dole sai na mallake ki. Yanzu haka da nake muku magana matata ce ga ta can tana kallon ku.